أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشاء علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نو بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، وإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بطاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Allah mun gode maka da ka ba mu iko muka zauna a wannan waje domin za mu fara tafsiri, ma'ana za mu fassara A'udhu billahi minash shaitanir rajim, tafsirin babban malamin nan Sheikh Abdul Wadud a cikin tafsirin sa Ulul Albab. To za mu bayani abin da ya fassara a bisa abubuwa da aka ce duk abin da za mu yi sai mun yi ta'awizi, ma'ana mun nemi tsari daga shaiɗan. Saboda za mu ci gaba insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. To Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ma'ana an nemi cewa duk abin da za mu yi mu nemi tsari daga sharrin shaiɗan, domin shaiɗan shi babban maki ne a gare mu, domin shi ya jawo duk wasu abubuwa da suka faru da kakanmu Annabi Adamu alaihi salam, to shaiɗan ne ya ja. To sannan shine malam zai mana bayani, an kawo ayoyi da aka nemi tsari daga shaiɗan da kuma rundunar shaiɗan, ma'ana yaransa wanda suke taimaka masa. To shi yasa malam ya kawo duk bayanin cewa menene yasa ake neman tsari da shaiɗan, sannan kuma ayoyi da suka zo ana neman tsari, sannan kuma Allah ta'ala ya sanya wasu da yawa su nemi tsari daga cikin annabawa, ma'ana daga sharrin shaiɗan. To kuma shi shaiɗan ɗin nan, saboda akwai abubuwa da suka faru da shi har Allah ya tsine mai ya la'ance, to duk mala ya kawo a ƙasan wannan ma'ana tafsiri. To shine sai zama a'udhu billahi, muna neman tsari mina shaiɗan arraji, daga shaiɗan wanda yake ma'ana korarre ne daga halar zatin Allah, Allah kore. Mina shaiɗan rajim, daga shaiɗan wanda yake shi shaiɗan ɗin nan ma'ana la'ananne daga fada Allah gaba ɗaya, Allah ta'ala ya tsine masa. To shine ya kasance sai Allah subhanahu ta'ala ya ce fa iza qara'atal qur'an, ma'ana idan za ka karanta alqur'ani shi ma ana so ka ce a'udhu billahi minash shaitan, ma'ana saboda ka nemi tsari daga shaiɗan. Kada ka fara karatun alqur'ani shaiɗan ya hana ka karatu, ko kuma ka fara shaiɗan ya ce ka manta baka je waje kaza ba, kamata ya ka je waje kaza, in ka dawo sai ka ci gaba da karatu. To da ya sanya ma wannan a cikin zuciyarka sai ka tafi daga can kuma ƙara harba ka zai wani wajen kuma kawai dama soke kore ka daga wannan fada Allah din. To shine sharrin shaiɗan. Sannan kuma Sai ya zama an wajabta cewa idan mutum ya zo kwanta da iyalinsa, shi ma ya ta'awizi, ba don komai saboda ya kori shaidan. To sai haka idan ka zo ka ci abinci ma, ka nemi tsari ga sharrin shaidan, kai ta'awizi, sai ka yi a'udhu, ka ce bismillahir rahmanir rahim, kana neman albarka, ka ba da bismillah. To sai an baka ba shaidan din, sai zama ko da loban ƙarshe ce, an ce in ka manta, yana mantar da mutane ne wajen za su ci abinci ka ce bismillah, amma da ka ce a'udhu billahi, kalmar za ta faɗi ma ka san bismillahir rahmanir rahim a gaba. To ko da lokacin ƙarshen kana ci abinci ka ce bismillah, an so kai bismillah ka sata. To saka shedan ba mu da maki da ya kai shi. To shine aka ce idan zaka ta alƙawari ka nemi tsari, fasta izbillah, ka nemi tsari da Allah, ma'ana Allah ya kare ka daga sharrin shedan, domin shi shedan malami ne, ba jahili ba ne. Idan kai malami ne, ma'ana zai tajalli ya fito cikin ilimin naka, ya halakar da kai a cikin ilimin naka. Idan kuma kai kana ta kama kai ɗan kasuwa ne, a cikin kasuwancin naka, wahalallahu bai'a wa harama riba, zai zo ma'ana ya ƙawata maka wasu abubuwan ka tabbata haramun ne, wani abu riba ne, dan ka tara dukiya ta haram. To duk sharrin shedan ne. Idan kana takama cewa kai ka san wasu hikimomi ne, to shedan gaba ɗaya ba ƙarami ba, yana da ƙarfi, domin duk annabawa gaba ɗaya Allah ya aiko su ne domin su ma'ana su yaƙi ma'ana da zuciyar kafirai, ma'ana domin a janyo su daga wajen shaɗan, domin ya halaka su. Wasu na bautar gumaka, wasu na bautar rana, wasu na bautar awwa. To shi da gaba ɗaya annaban Allah suna da yawa, amma shi ko shi ɗaya ne, amma ake ta yaƙi da shi. Kowane annabi ya zo a kan shi yaƙi. To saboda haka shaɗan da ƙarfi. Saboda haka Allah ta'ala ka tsare daga sharrin shaɗan da dukkan musulmi gaba ɗaya, da mu da 'ya'yanmu da matanmu da duk al'umma annabi gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. To shine aka ji cewa lalle ka nemi tsari a bisa duk abin da zaka daga sharrin shaidan, domin shi shaidan korarre ne daga rahama Allah. To shine Allah subhanahu ta'ala ya nemi tsari akan haka.
Na'am. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Shi wannan shaidan da aka ce idan za ka yi karatun Alƙur'ani ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to saboda ka sani shi ɗin nan laysa lahu sultan, bai da wani iko, ma'ana shi ba komai ba ne, domin shi Allah shine alqaharu. Saboda shi shaidan bai da iko akan komai. Abin da yasa shi bai da iko a kansa, Allah ta'ala ne yake da iko akan komai, domin fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah shi ne iko akan komai. To dukkan wani mulki, malakutu samawati wal ardi, mulkin da cikin sammai da kasai, da mulkin da yake wajen dan adam, da duk wani abubuwa malakut, to saboda haka yana wajen Ubangiji. To shi ne kasance innahu, abin da sai aka ce dama ka nemi tsari gare shi, saboda da ka nemi tsari sai Allah ta'ala ya ba maganin sai kare ka, domin shi innahu laysa lahu sultan, bai da wani iko, iko na wajen Allah. Innahu laysa lahu sultan, shi shaidan bai da iko kamar da alal ladzina amanu, ga wanda suka imani da Allah, suka tsaya wajen Allah. Dama shi abin da Allah yake so, fa iza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah wal mutawakkilina, ka dogara ga Allah. To da zarar ka yi a'udhu da ka ce a'udhu billahi, ka dogara Allah, to shikenan sai Allah ya zama mana ya tsaya ma ya kare ga sharrin shaidan. To sai ya zama shi bai da iko alal ladzina suka imani, sannan kuwa ala rabbihim yatawakkaluna, wanda suka imani da Allah sannan suke neman tsari ga sharrin shaidan, to dama su sun dogara ne da Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. To shine kasance shaidan ake so duk abu da za mu yi mu nemi tsari gare shi.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. To ka tsari shi shaidan ɗin nan da aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ku nemi tsari daga sharrin shaidan, duk abin da zaka yi yanzu ka nemi tsari daga sharrin sa. To inna ma sultanahu, shi ma'ana yana da ƙarfi shaidan, ƙarfin sa ma'ana alal ladzina tawallawnahu, wanda suka juya gaba ɗaya ba sa bin Allah, wanda suka juya gaba ɗaya ba su imani da Allah ba, wanda suka juya gaba ɗaya ma'ana sun dogara ga shaidan gaba ɗaya.
Wa alal wallazina hum bihi mushrikun, domin su waɗannan su ne mushrikai fa, wanda shaidan ƙawata musu ke bautan wannan Allah ba Allah ba, su bauta ma dutse, su bauta ma gunki, su bauta ma shanu, su bauta ma rana, duka irin wannan. To yana da ƙarfi a kansu, domin gashi ya fusge su ma, mun ga wasu rabu suna bautar ruwa. Yanzu in ka je Lagos zaga wasu a teku suna bautar ruwa. Saboda idan ka je India zaga wasu suna bauta ma shanuwa. To duk shaidan ne yake da ƙarfi a kansu. Ma'ana su ko mummunai, ma'ana ba shi a wajen mummunai shi wa inna walaysa lahu sultan, ma'ana bai da iko. Amma a wajen ka inna ma sultanu, shi ikon shi Allah zai talawna wallazina hum yushrikun. Saboda su ne wanda suka kafirce ma Allah. To saboda tunda mu mun imani da Allah, saboda mu dinga neman ta'awizi, muna neman tsari daga sharrinsa. Saboda shi shaidan bai da kyau. Duk ta yadda za ka yi, ya riga ya fi ƙarfinka, ya fi ka ilimi, ya fi ka dabara. Ma'ana ashiyaɗi abin da ake shaidan, ma'ana shi kamar hawaina ne, yana zama baki, yana zama fari, yana zama kore, ba da ma'ana idan kai baki ne sai ya zama baki, ya shiga ya saje da kai, halaka da kai. Idan kai fari ne sai tasarrufi ya zama fari, halaka kai. Idan kai bulu ne, kowace kala shi yana tasarrufi akan shi. To wanda ya maganin shi ne Allah kadai. Yawa idan kana takama kai wani zai iya ma ya shigo ba kai aibi ne, ma'ana ya sanya mana abu kai ma'ana ka ƙawata ko ka yabi kanka, ya zama kuma kai riya kake, amma cewa shi ya kangara da kai ne. Ma'ana kana abu dan Allah, amma sai kuma ka zo kana kuma riya. To saboda duk sharrin shi ne. Allah ya mana tsari da shi albarkacin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.